Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kama yanda kuka ji bayananmu daban-daban cewa abubuwan da suke gudana yanzu haka a jihar Sokoto kan wannan zama da muka shirya da ɗaliban Malam Musa Lukuwa, ko in ce ɗalibin Malam Musa Lukuwa, wato Murtala Asada, da kuma wani wasan kwaikwayo da dirama da shi Murtala Asada ɗin ya shirya don gujewa wannan zama da kuma haddasa tarzoma da samar da kafar da zai samu ya gudu daga wannan zama. Abin da ya shirya shine wannan filin sukuwa da ya tafi, babu shakka ba wanda yake da niyyar yin munazara wanda zai fita ya tafi filin sukuwa kuma ya gayyato al'umma, kowa zai iya zuwa wannan wuri. To gaskiya dama abin da muka yi zargi, ya yi haka ne don wata tarzoma ta tashi a wurin, a samu wata matsala wacce za a ce mun zo baƙi daga jihar Kano, mun zo mun haddasa fitina a jihar Sokoto ko mun haddasa rigima. To abin mamaki sai gashi mun haɗu da wasu 'yan uwa nan 'yan jihar Sokoto, ainihin 'yan asalin jihar Sokoto, waɗanda suka gaya mana lallai wannan zato da muka yi haka yake. Lallai ya so ya shirya mana gadar zare, mu je wannan fili na sukuwa, ya zama babu munazara, sai mu tadda 'yan daba da kuma 'yan iskan gari. Kuma kamar yadda na gaya muku dama, waɗannan 'yan sanda da ya haska tare da shi 'yan agaji ne, ba 'yan sanda ba ne. Kamar yadda Commissioner of Police ya tabbatar mana bayan mun baro mun je ofis ɗinsa. Commissioner of Police ya tabbatar mana babu wani ɗan sanda ko guda ɗaya da ya san da zaman wannan munazara, in ba mu da muka zo muka same shi ba yanzu. Da haka waɗannan 'yan sanda da aka haska 'yan sanda ne na bogi, ba 'yan sandan gaske ba ne, 'yan agaji ne suka sa uniform. Ya dinga cewa ga jami'an tsaro, amma ƙarya yake yi. To da haka jama'a, za mu ɗan ji ƙarin bayani daga wajen wasu 'yan uwa nan 'yan asalin jihar Sokoto, kama malam wane ne? Ga Malam Muttaka a Bello. Malam Muttaka, bismillah, me zaka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƙarin bayani da zan yi shine bisa ga haƙiƙanin gaskiya haka ne, waɗannan da suke bayan shi ba 'yan sanda ba ne. Sannan bayan haka kuma duk wanda zai shirya munazara ya ce a je filin sukuwa. Filin sukuwa, duk ɗan jihar Sokoto ya san filin sukuwa ba wurin munazara ba ne. Daga waje dai mun san cewa akwai masallaci wanda Jingir yake wa'azi. Amma in dai ana maganar filin sukuwa, filin sukuwa ba wurin munazara ba ne, wuri ne na wasa, na tsere da dawaki da makamantansu wanda matasa suke zuwa suna sha'anoninsu. Amma dukkanin wanda ya tsara munazara ya ce a je filin sukuwa, gaskiya bai nemi a je a yi abu na kwanciyar hankali wanda al'umma za su amfana.
Wato wani abu zai, wasu 'yan daba za su iya faruwa, za su iya
Ƙwarai sosai, gaskiya wuri ne wanda kowa kana iya tarar da 'yan daba da 'yan kowa kana iya tarar da, tunda wuri ne wanda 'yan bal suke taruwa. To da inda aka ce ma wuri inda 'yan bal suke taruwa, so bisa ga haƙiƙanin gaskiya komai ana iya iskuwa wurin.
To kaga mu Commissioner of Police ya tabbatar mana cewa waɗannan mutane ba 'yan sanda ba ne tare da shi.
Sosai ƙwarai, gaskiya ba 'yan sanda ba ne, 'yan agaji ne suke bayan shi.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Muttaka, muna godiya sosai. A tare da mu akwai Malam Murtala. Malam Murtala Abubakar. Malam Murtala, me kuke gani wannan drama da Murtala Asada ya shirya? Da Allah me yake nufi ne?
Wannan wani wasan kwaikwayo ne ya shirya wanda an kai kila tun 1952. Ni wadda nake gani. Dan ba ka kiran mutane su zo a yi muƙabala, ka koma cikin hili da ka ɗauko 'yan sa aka ce musu ko 'yan agaji masu uniform baki da sunan 'yan sanda, kana wasa da kwaikwayo da hankalin mutane. 'Yan muƙabala haka son a yi hall aka kama ga wuri hotel, Commissioner of Police, Director SS da sauransu su san da za a yi muƙabala, wanda za su kawo security wanda za su isa.
Malam, ban katse ka ba. Malam, barin da ɗan tare numfashinka kafin ka ci gaba. A wannan magana da Malam Murtala ya faɗa, na ɗan manta ta, ya kamata in faɗe ta a cikin jawabaina. Yanzu haka mun kama hall a cikin wani hotel nan cikin garin Sokoto. Mun kama hall kuma mun kira shi muna ta waya cewa ya zo wannan hall ɗin don a yi wannan zama, ya zo da shi da mutum biyar.
Su zama su shida. Daga mutum shida har zuwa mutum 10 za su iya zuwa wannan hall. Mu ma ba za mu wuce mutum 10 ba baki ɗayan mu ta ɓangaren mu. Su zo wannan hall, akwai cikakken tsaro a gudanar da munazara, amma ba a filin sukuwa inda kowa zai iya zuwa ba. Malam, ci gaba da jawabinka.
Filin sukuwa hakan gidan gala na. Inda ake kiɗe-kiɗe da mata da karuwai da menene, ina ake magana makabala a filin sukuwa? Ko gwamnati za ta lalura can, ai sai ta share shi take iya lalura, balle harkar addini. Da haka muna kira da gare shi shi hito ga hili, ba wai ka ɓoye ka an ka yanan ka yana an buga waya ba ka ɗauka ba, sai malam ya wuce sannan ka dawo ka ce a an neme ka ko a kai ga kanan babu wanda ya biɗe kana yawo. Muna kira da gare ka hito ga hili a yi fa one in one, shine magana, ba doje doje ba komi.
Ka san ya kashe wayarsa, in ka kira wayarsa ba za ta shiga ba. Yanzu haka wani muke kira daban kafin ya ce mana to ya je ya lalubo shi, ya je har gidansa. Wani muke nema yanzu ya je nemo shi.
Wannan yana
To yanzu me kuke gani, munazarar nan za ta iya yiwuwa kuwa? Mutumin nan zai iya fitowa ya fuskance mu ko kuma dai?
Ba zai iya ba wallahi. Wallahi ba zai iya
Ya kuke kiyasta tunda ku kun san shi?
Wallahi wallahi abin gatami aka ce mata yaƙin birata wallahi. Kura ta ga tsoro gaban tsoro wallahi. Duk wannan haushin da haka yana yi haushin banza na. Na rantsi da Allah matsoraci na ko musa ta hau gida ne shi na shi ƙara gudu. In harka za a yi ta a ce muƙabala za a yi, hitowa haka a ba takarda a hito a yi one in one. Magana a yi nan ko a yi nan ɗumi ne. In yana shirya muƙabala, mallan na nan har sati guda a kama mai ɗaki, a kama hall, a hito a yi muƙabala. In ba ƙari bai wa aza gobe har sati guda. Mu muna kama hall, muna shirya komi, kuma mallam ma ya kama hall ne da wuri da komi, shi hito a yi. Mu shi muke kira gare shi, ba wai wani doje doje ba. Alhamdulillah.
To jama'a, kun ga halin da ake ciki, kun ji kuma jawabai na al'umma daga nan jihar Sokoto waɗanda suka fahimci abin da yake faruwa kuma suka fahimci wannan fim ɗin da shi yake shiryawa. Wani yana cewa ku faɗi hotel ɗin da kuke mana. Mun faɗa masa, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ya ba mu wakili, mun kira wakilin, kuma wallahi har sunan hotel ɗin sai da muka gaya masa, kai har abin nan link na abin location da ake cewa. Muka ce in ba za su gane hotel ɗin ba, mu tura musu location ɗin da muke. Wallahi suka ce sun gane hotel ɗin namu. Wallahi mun gaya musu hotel ɗin da muke, mun sanar da su, ba abin da ba mu yi musu ba. Kawai hayaniya yake so a je a yi a filin sukuwa, saboda daga ƙarshe a ce mu ne baƙi mun zo daga Kano mun haddasa wata rigima. Saboda idan wata rigima ta faru, aka yi wani tashin hankali, aka ko wani aka zaga ko aka daki wani, to kaga sai a zama mu za a nema a ce mu ne muka zo muka tara wannan al'umma har wannan abu ya faru. Ina fata muna fahimta. Da haka jama'a, abin da nake so in sake tabbatar muku shine, na rantse muku da girman Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairuhu, na rantse da Allahn da numfashinmu yake hannunsa, wallahi tallahi bawan Allah nan yana sane yake guduwa. Wallahi tallahi Murtala Asada wallahi ya gudu, ya ƙi zaman munazara. Kuma yana sane kafin mu baro ofishin AIG mu zo ofishin abin nan CP, Commissioner of Police, yayi maza ya je wannan fili na filin sukuwa da ake cewa, yayi maza ya je filin sukuwa ya gudanar da wannan wasan kwaikwayo nasa da yake so ya gudanar. Yayi maza kuma ya tattara kayansa ya ce subhanakallahumma wa bihamdika, ba su samu zuwa ba. Ina fata muna fahimta. Wai bari ya sauri kafin a ce mun gama abin da muke a ofishin AIG, daga ofishin AIG mu tafi ofishin CP, har mu iya wato kammala duk wani tsari, official tsari da aka tsara mana mu bi na ofishoshin jami'an tsaro. Kafin nan maza ya ɗauki 'yan agajinsa ya sa musu uniform da sunan cewa wai ga 'yan sanda, jami'an tsaro ya riga ya zo da su. Kuma wallahi tallahi babu ɗan sanda ko guda ɗaya a cikinsu. Ashe ƙarya ne, ba 'yan sanda ba ne. Ni da farko ni ma har na yadda fa, wallahi ni ma har na yadda, na ɗauka 'yan sanda ne. Na ce wa 'yan uwa da muke tare da su, na ce musu, a ga 'yan sandan fa an samu, kawai mu tafi. Suka ce mun a'a malam tsaya, ko ya samu 'yan sandan mu ma dai mu tafi da namu.
Wallahi na duba da na leƙa na ga 'yan sanda kusa da shi, na ga uniform ɗin 'yan sanda, na ce an samu 'yan sandan, mu tafi. Suka ce mu a'a malam, tsaya dai mu tabbatar, mu ma mu tafi da namu 'yan sandan, tunda muna ofishin AIG wanda ya Sokoto da Zamfara da Kebbi duka suna ƙarƙashinsa. Suka ce mu jira, muka gana da AIG, daga nan ya aika mu ofishin CP, ya ɗauki wayarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ɗau wayarsa ya kira CP da kansa, Commissioner of Police, ya ce masa ga wasu baƙin malamai daga jihar Kano suna tafe, ga kuma abin da ke tafe da su, don haka a ba su duk wata gudunmuwa da ta kamata, kuma idan ka gama ba su duk gudunmuwar da ta kamata ka sake kira na ka gaya min yanda kai da su. Wallahi haka AIG ya gaya wa CP a waya. CP ya ce masa an gama, Commissioner of Police. Muka fito muka hau motar muka zarce ofishin Commissioner of Police. Muka same shi, Commissioner of Police shi ma ya zauna da mu, ya tambaye mu abin da ke tafe da mu, muka gaya masa abin da ake buƙata, cewa ga zaman da muke so a shirya yanzu da waɗannan bayin Allah, ga kuma lambar wayarsu. Wala a jama'a aka yi ta kiran lambar wayar mutumin nan tana rufe. Yanzu haka na rantse da girman Allah na kira Murtala Asada a wayarsa, na rantse ya kusa sau 50 ko 60 a wayata. Wallahi baya ɗagawa ko kaɗan. Da wayar a kashe ma take, daga baya buɗe wayar don ya yi wasu bukatunsa da su da ita, amma in na kira shi baya ɗagawa ko kaɗan. Ina fata muna fahimta. Da haka jami'an tsaro suka ce babu wata matsala, mu a shirye muke mu ba da duk adadin jami'an tsaron da ake buƙata, ko da za a yi a wannan fili na jama'a. Muka ce musu a'a, mu ba ma buƙatar ma a yi cikin dandazon jama'a, saboda muna so a toshe duk wata kafa da za ta iya wato haifar da tarzoma cikin al'umma. In dai yi cikin jama'a ɗin zai iya kawo barazanar ba za a samu a gama lafiya ba, to mu muna ganin a yi abin nan a keɓance, a wani hall, a wani hotel, a wani gida, duk inda dai kuka ga ya kamata, bisa ga jagorancin ku ya ku jami'an tsaro, mu muna goyon bayan ku kuma za ku sami masu biyayya. A yi a inda ya dace kuma a taƙaice adadin mutanen da za su zo daga kowane ɓangare. Malam Murtala Asada, ka zo da mutumin da mutum adadin mutanen da ba zai wuce mutum shida ba zuwa bakwai, ka zama na takwas ɗinsu, ko ka zama wasabi'uhum kalbuhum, ko ka zama wasadisuhum kalbuhum. Ku zo ko shi ku shida ko ku bakwai. Ina fata muna fahimta, shine Murtala Asada, ko ba haka ba? Ku bakwai ko ku shida. Mu ma haka mu zo daga ɓangaren mu mutum bakwai ko mutum takwas, iya adadin mutanen da kuma kuka zo da su. Ina fata muna fahimta. Don haka a zo a yi abin nan a keɓance, saboda na rantse da girman Allah, ina muku rantsuwa da Allah, wallahi tallahi a yanzu ɗin nan da nake muku magana ba ni da buri a faɗin duniya, ba ni da buri a faɗin duniya sama da in samu damar zama da Musa Luko ko wannan Murtala Asada. Kuma wallahi ba don komai ba, don ku ne ƴan uwa musulmi. Wallahi tallahi ina yin wannan domin ku, ku nake so in nuna wa gaskiya, in tsage ta ku ganta ido da ido. Ina fata muna fahimta. Liyahlaka man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Ina fata muna fahimta. Abinda nake so a yi shine, jama'a, wanda zai fahimci abin nan ya fahimta akan gaskiya, wanda zai bata ya bata akan gaskiya, bayan ya fahimci gaskiya din ya bata. Kowa ya bata, wanda zai bata ya bata akan bayyana, wanda zai shirya ya shirya akan bayyana. Wannan shine abin da muke fata. To amma bawan Allah nan sai ya tafi wannan filin sukuwa. An ce fili ne kamar yadda suka faɗa, malam ya faɗa, ya ce fili ne na 'yan shaye-shaye, fili ne na abin da ake na 'yan gala, na ya ce fili ne na 'yan gala da duk wani mara ayyuka na rashin ɗa'a da duk wani ayyuka nan, duk taron 'yan iska, duk dai in aka neman ɗan iska nan zaka same shi filin sukuwa. To shi ma sai ya zarce can, ya je ya ce yana neman mu a can. To kaga wannan da manufa, babu yanda za a yi da hankalinmu mu taso mu zama sanadiyar faruwar wata tarzoma a wannan jiha ta Sokoto. Mun zo ne don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaban al'umma. Ba mu zo mu bar baya da ƙura ba, ba mu zo ya zama mun zama sanadin da ko wani a tayarwa da hankali ko a zage shi ba, ko zagi ba mu yadda a zagi wani a sanadiyar zuwan mu Sokoto ba. Ina fata muna fahimta. Mun zo ne mu tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba wanda za a zaga bare a daka bare a zubarwa da jini.
Kowa ya zama cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma a yi abin da za a yi lafiya a gama lafiya. To don haka jama'a, har yanzu za mu ci gaba da amfani da jami'an tsaro insha Allah ta'ala, muna waya da su don neman wannan bawan Allah da kuma neman yadda za a samo shi insha Allah ta'ala. Kuma duk halin da muke ciki jama'a, za mu sanar da ku inda aka tsaya da kuma inda aka dosa. Za mu zo mu zauna mu muku cikakken bayani kafin mu fito daga wannan gari na Sokoto. Idan wannan bawan Allah ya ki tsayawa a yi wannan zama da shi, to za mu tsaya mu feɗe wa al'umma buri har wutsiya, don jama'a su gane cewa lallai ba ƙaramin jahili ba ne, kuma ba ƙaramin cikakken maƙaryaci ba ne, wanda bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa. Kuma dukkanin abubuwan da suke faɗa wallahi ƙarya suke yi, ba su da hujja, ba su da dalili, kuma wallahi ba za su iya fuskantar mu su tattauna da mu ba. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi jama'a, kuma za ku ji abin da ya ci gaba da faruwa game da wannan zama insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'a, kafin in rufe ya kamata in ba da damar ɗan kiraye-kiraye, ko da kira biyu ne ko uku. A ba za a samu wannan matsalar ba. Insha Allah ta'ala za a iya kiran mu bisa ga lambar waya da na saka. Insha Allah ta'ala kiran da ba zai wuce ɗaya, biyu zuwa uku ba. A lambar wayar mu sananniya wacce aka kira mu da ita. Saboda na san kuma jama'a ba za ku kasa fahimtar wannan diramar ba. Ba za ku kasa fahimta ba.
Kaga abin da zai ce ko? Ban ma maimaita abin da ya ce.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, bismillah. Bismillah, ya ƙoƙari. Malam, me kace? Ya bismillah malam, bismillah. Bismillah, zo ka zauna. A'a, zo, kar ka damu. Karka damu dala.
Nace da malam ya san kowa yake. Wallahi tun da ka turo wannan challenge na gani. Ina hitowa nan da shi sai na ji muryarka.
Eh, dan riƙe haka. Riƙe ba haska ka zan yi. Muna jin ka malam.
Abinda na ce da na fito na ji muryanka, sai na ce a malam ne da ya tura Malam Musa Luko challenge. Amma da ya san waye Malam Musa, wallahi da bai wahal da kai ne ba.
A to shi kuma Asada fa. Murtala Asada fa.
To kai kuma ai yaron shi ne. Duka ɗaya ne, abin magana ɗaya ce ai.
To shi dai malam yana ganin gaba ɗaya ma da mun san su waye mutanen nan ma da ma ba mu zo ba ma gaba ɗaya. Eh, gaba ɗaya yana ganin ma ba ma za mu ɓata wa kanmu lokaci mu zo ba. Jama'a, za a iya kiran mu amma WhatsApp call only. Za a iya kiran mu amma WhatsApp call. Za a iya kiran mu WhatsApp call only.
Ni ka san duk debate ɗin da muke da Matawalle, kullum muka shiga da shi. Dan haka duk inda nake in to sai ya
Ya hau, yana kai yanzu ya hau. Ba kira ne ya fara shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, muna jin ka. Da wa muke magana?
Allah ga kana magana da Abdulrahman daga nan Jigawa State.
Malam Abdulrahman daga Jigawa State, muna maraba da kai.
Barka da ƙoƙari malam.
Amin amin, barka ka dai. Nace kaji bayanan da muka yi ko kaji kuma yanda abun ya gudana?
Ina ma ta bibiyar abin da tun jiya. Ina ta bibiyar abin tun jiya kuma har zuwa yanzu dai ina bibiya cikin ikon Allah. Yawa, saƙon gaisuwa ta ta farko na miƙa ta ga ubanmu, kakanmu, sarkin musulmi.
Masha Allah.
Bugu da ƙari, sako na biyu na gaisuwa ina gaida ku da kuke da ƙoƙarin wannan abu.
Muna amsawa.
Sannan tsokaci na a nan gun shine wayannan malamai da oga da yaro, dan gama oga da yaro za mu ce musu. Su fito su faɗa wa duniya cewa kawai sun tsorata. Abin da ya faɗa ya faɗa ne dama saboda neman suna, shi kuma suna baya nemuwa in dai Allah bai baka sunan nan ba.
A ƙwarai da gaske.
Domin zagin shugabanni da ƙaryata hadisai wanda na ƙarya ne, ka san ba haka ba ne ba. Wannan ba zai kai shi neman suna ya ce wai a haka zai nemi suna ba.
Kana ji malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Tunda na ga alama mutumin nan ba zai taɓa yadda ya zo mu ido biyu da shi mu haɗa a zauna ba. Za mu yi karatu akan abubuwan da ya faɗa, kuma Allah da za mu warware wa mutane wannan mas'ala yanda ba za su sake samun wani ruɗani cikinta ba bi iznillah. Za mu fito da gaɓoɓi masu mahimmanci a cikin wannan zance yanda mutane za su gane insha Allah ta'ala.
Masha Allah, ai mu dama fatan da muka so mu mun so a ce ya zo an zauna.
Dama hakan shi yafi dacewa ƙwarai da gaske.
Idan ka ce mana ga rami, he mu biyo ka ka nuna mana inda ramin yake, he mu ga ramin da idan mu ko.
Ƙwarai da gaske.
Domin ba za ka ce mana ga rami a can ba, kuma kai baka zo ka nuna ba, kawai kana faɗa ne daga baya.
Eh, haka ne.
Wannan duk ba zai zama wani hujja ko dalili ba, kawai ya fito yi wa duniya bayani kuma ya nemi tuba a wajen Allah, domin abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba.
A ƙwarai da gaske, jazakallah khairan.
Domin baka zuwa kawai ana addinin Allah ka zo ka kawo son zuciyarka kawai dan kana neman wani suna. Ka ce wannan abun ba daidai ba ne bayan baka da hujja, an zo ana neman
Na gaya maka, kana ji na malam?
Ina ji.
Na so in yi wannan karatun tun ina Kano, na so in yi masa raddi, in fito da wasu gaɓoɓi, to amma sai na ce bari idan zai yiwu mu ritsa mutumin nan ga mu gashi a yi karatun nan, to abin da ya kamata kenan. To amma da ya ga lallai ɗin fa farko farko ya fara fakewa ne da cewa ya sa sharaɗi sai an nemo takarda daga sarkin musulmi, saboda ya san ba za ta iya samuwa akan kari ba. To da ya ga zancen takarda mutane za su gane shi cewa bai yadda a zauna ba ne, guduwa yake so ya yi, tsoron zaman yake ji. To sai ya fito ya ce ya janye wannan magana sharaɗi, amma bari ya tafi filin sukuwa ya yi wasan kwaikwayo. To shi ne ya tafi filin sukuwa, ya tafi filin sukuwa, ya je ya yi bidiyo da shi da 'yan agaji, ya ce ga jami'an tsaro ya samo, mu ne ba mu zo ba. Da haka ina Baffa Hotoro, ina Baffa Hotoro? Ya gama ya ce subhanakallahumma, maza ya tafi. Mu ko muna can ofishin jami'an tsaro, muna can ofishin jami'an tsaro, muna ƙoƙarin ya za a yi jami'an tsaro su saurare mu, kuma mu bi duk wani process da aka tanada don kawo jami'an tsaro wannan fili ko kuma kawo su inda ya kamata a yi wannan tattaunawa. To ka ji abin da ya faru.
Wallahi duk na ji kuma na gani, saboda abubuwan da yake magana a kai abu ne irin na matsoraci, yana abun ne kamar dan ya biyo mabiya, ya burge mabiyansa, amma in mabiyan suna da hankali daga nan za su gane cewa wannan mutumin makareci ne.
Eh, wani kaga wani ne yake tambaya ya ce wai ina zancen tafiya gidan sarki da kuka ce ɗazu kuna yi. To me kake nufi idan muka je gidan sarkin mu haska maka gidan sarkin ko fadar sarkin? Mun je gidan sarki, mun je gidan sarki kuma mun tarar da 'yan majalisar sarki sun tashi, suna tashi ƙarfe 2 na rana. Da haka mun samu sakataren gidan sarki kuma mun shigar da takardar da muke buƙatar mu shigar. Mun sanar musu da saƙo, kuma takardar mu za ta isa wajen majalisar sarki insha Allah ta'ala. Da haka insha Allah ta'ala a kowane lokaci za mu iya samun wato reply daga majalisar sarkin musulmi insha Allah kan takardar da muka yi wa sakataren sarki bayani a kanta. Da haka mun je gidan sarki, wai wani wai in dai ba a yi bayani ba, in dai aka bar wata gaba ba a gaya musu ba, wai kai makaryaci ne, ya aka ka ce zaka gidan sarki? To wace irin magana ce wannan? Ai in naje gidan sarki ai ba dole ne kuma in zo in gaya maka me aka yi a gidan sarki ba. Ina fata muna fahimta. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Kawai ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu.
Amin amin, muna godiya sosai. Masha Allah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da ƙoƙari, Malam Babba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, wallahi kana magana da Kamal ne daga nan Kano Bau.
Malam Kamalu daga Kano unguwa uku, muna maraba da kai Malam Kamalu.
Duk abin da yake faruwa ina ta bibiyar ku. Ina ganin wannan ƙoƙari da kake yi.
Jazakallah khairan.
Yana da kyau a ci gaba da ƙoƙari. Sannan kuma na ga tun da wancan ɗaya ɓangaren sun tsaya suna ta zillewa. Ba samu an samu an yi wannan zaman ba, kamar yadda ka faɗa ya kamata a tsaya a tsage biri har wutsiyarsa gaba ɗaya. A ci gaba da wannan ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Jazakallah khairan. Haka za a yi insha Allah ta'ala, muna godiya.
Yawwa.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan.
Allah ya taimaka.
Barakallahu fikum.
Yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gaida malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, da wa muke magana?
Muhammad Abbas daga ƙasar Togo.
Malam Muhammad daga Togo, muna maraba da kai.
Nace tun safiya dai mun zuba ido muna ta jiran lokaci, kuma Allah bai kaddara ba sababin wannan abu da ya faru yanzu.
Wallahi Wallahi malam, sun tafi filin sukuwa inda sun san za a iya samun tarzomar da mu za a jinginawa, da kaga ko targaɗe mutum ya ji a filin, to za a ce wasu baƙi ne daga Kano su suka shirya wannan taro da dandazon mutane.
Bangaren su malam.
Da haka za a iya tara mutanen da ba za a iya control ɗinsa ba, ba za a iya control ɗinsu ba. Kuma mutumin nan 'yan agaji ne ya je da su, ya ce ga jami'an tsaro ya riga ya kawo. Mu kuma muna can muna process ɗin jami'an tsaron, sai muka gan shi yana bidiyo da 'yan agaji, ya sa musu uniform, yana kiransu jami'an tsaro. Kwamishinan 'yan sanda na nan jihar Sokoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya tabbatar mana cewa ko ɗan sanda ɗaya ba su aika wannan filin sukuwa ba.
Gaskiya ne malam.
Ba ɗan sanda ko ɗaya da suka san cewa zai je wannan fili, kuma ba su aika ba. Da haka suka kira waya ma har suka tambayi DPO da yake da alhakin wannan yanki. DPO da yake da alhakin wannan yanki suka kira shi a waya, suka tambaye shi, suka ce ya ba da 'yan sanda ne wai zuwa filin sukuwa? Ya ce a'a, shi bai san zancen ba, ko ɗan sanda ɗaya bai aika filin sukuwa ba. Ina ba da muna fahimta. Sai ya zamana kenan wannan bawan Allah Murtala Asada ya tafi filin sukuwa da 'yan agaji, ya kira su da sunan jami'an tsaro. Ya ce wai ga jami'an tsaro ya riga ya kawo, kuma 'yan agaji ne. Don haka kaga babu abin da ba zai iya faruwa ba a wannan filin sukuwa. Tunda fili ne da yake a buɗe, kowa zai iya zuwa daga ko'ina. In dai kana cikin jihar Sokoto, to zaka iya tasowa ka zo wannan fili. Kuma dama fili ne da aka san yana tara 'yan shaye-shaye da 'yan iskan gari da zaune gari banza da sauran nau'uka na lalatattun mutane, 'yan daba da sauransu. Wannan shine abin da aka san shi filin dama yana tattarawa irin waɗannan mutane. To kaga irin wannan fili a zo a yi irin wannan taro ba tare da jami'in tsaro ko ɗaya ba, ka ɗauko 'yan agaji kana ƙarya kana cewa ga jami'an tsaro kana tare da su, kuma maza maza ka tattara kayanka ka ce subhanakallahumma, ka rufe taro maza ka ce sun kasa zuwa, bari ka wuce. Kaga wannan yaudara da rashin tsoron Allah ai ya wuce misali.
Gaskiya ba tsari kam.
Ya wuce misali. Wannan yaudara da rashin tsoron Allah na irin bawan Allah na ya wuce misali.
Na'am Sheikh.
Ya wuce misali ƙwarai. Muna jinka, muna jinka malam.
Na'am Sheikh. Yanzu a shawarci na kira maka na ce a shawarci ne yanzu muna lecture ne a ɗan shirya mana yadda za a fahimtar da jama'a yadda dai a kan wannan matsala.
A insha Allah ta'ala, wannan dole, wannan wajibi ne, wajibi ne. Za mu shirya yanzu zama cikakke, ba za mu bar Sokoto ba sai mun tsefe wannan lamari, yanda ni na tabbata babu wani mahaluki da zai sake iya magana cikin wannan ƙadiyya.
Masha Allah, jazakallahu khairan, muna godiya sosai.
Insha Allah ta'ala, jazakallahu khairan, barakallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Allah ya taimaki Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Khalifa Al-Andalusi ne.
Masha Allah, Al-Andalusi, barka da wannan lokaci.
Wallahi malam, alhamdulillah, ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, muna jin ka Al-Andalusi.
Malam, ni abin da na so tunda
Waɗannan mutanen sun zo da dabaru da salo kala-kala na zille wannan zaman.
Eh.
Kun haska a live a page ɗinku, kun ce ga kun zo ofishin Commissioner of Police, kun je ofishin AIG, kuma duniya duk ta gan ku a wannan wurare.
Na'am.
Kamata ya a ce in dai da gaske suke, tunda ku baki ne da kuka baro Kano kuka zo Sokoto. Sun fi ku sanin garin Sokoto, sun fi ku sanin ofis ɗin AIG, sun fi ku sanin ɗin ofishin Commissioner of Police.
Eh. A Al'andalusi, Al'andalusi, dan tsaya, dan tsaya da Allah amsa wani tambaya.
Kamata a ce
Ga wani Saifullahi Munir yana tambaya, yace min ka ce ka je filin sukuwa, kuma ka ce su ne suka je. Yace ka ce ka je filin sukuwa kuma ka ce su ne suka je filin sukuwa. A'a, ai ni ban ce na je filin sukuwa ba. Ko bidiyon da muka sa, ai ba muryata bace wacce take nuna lokacin da ake ɗaukan filin sukuwa ba a same su ba. Na aika filin sukuwa cewa a je a gani suna nan filin sukuwa kama yadda Murtala ya faɗa a bidiyonsa. Aka je aka yi bidiyo kuma lokacin ba su zo ba. Wannan bidiyo da aka yi a filin sukuwa aka aiko min da shi, ni kuma na yi muku posting a shafi na don ku ga filin sukuwa, ku ga mutanen nan kuma ba su zo filin sukuwar ba. Bayan an kawo min wannan bidiyo an dawo, sai gashi kuma sun bayyana sun isa filin sukuwa suna bidiyo. To kaji abin da ya faru. Amma ni ai ba yanda za a yi in zo munazara kuma in tafi filin sukuwa. Filin sukuwa, in ka ganna a filin sukuwa, to daga ofishin AIG ne ko CP na hawo motar jami'an tsaro zuwa filin sukuwa. Amma babu yanda za a yi Murtala ya ce min wai ya kawo jami'an tsaro in taho filin sukuwa kuma in je. A ba zan yi haka ba ko kaɗan. A ba zan yi wannan ba ko kaɗan. Ina fata muna fahimta, saboda kaga duk abin da ya faru tun da gashi ya bayyana dama ƙarya ce, yaudara ce. Babu wani jami'in tsaro ko ɗaya da ya je wannan filin sukuwa. Dama 'yan agaji ne daga masallaci ya ɗebo 'yan agaji suka sa uniform, yana kiransu wai ya ɗebo abin nan CID, yana cewa wai ga CID ya zo da su, wai ga jami'an tsaro ya zo da su, kuma ƙarya ne. Ba jami'in tsaro ko ɗaya, babu wani CID ko ɗaya tare da shi, kama yanda CP, Commissioner of Police, ya tabbatar mana. Kuma aka kira DPO na wannan area, shi ma ya ƙara tabbatarwa cewa ƙarya ne, babu wani jami'in tsaro ko guda ɗaya da suka aika wa Murtala a filin sukuwa. Wato 'yan agaji ne daga masallaci ya kwaso su ya sa musu uniform, amma ba 'yan sanda ba ne. Ina fatan ka fahimce ni. Amma aini ina da hankalin da ya kamata a ce in dai munazara na zo, to ba abin da ya haɗa ni da filin sukuwa idan ba jami'an tsaro ne suka kai ni ba, ko jami'an tsaro suka yi min izini cewa in zo filin sukuwa. Amma haka kawai ba ni da izinin jami'an tsaro na zuwa filin sukuwa, kawai Murtala ya je yana bidiyo a filin sukuwa, ni ma in bi shi, in taka in bi shi filin sukuwa, mu haɗu da shi a can, babu sanin jami'an tsaro, komai ya iya biyo baya, komai ya iya faruwa, ya zama mu ne ababen tambaya akan waɗannan abubuwa da suka faru, musamman mu da muke baƙi daga jihar Kano, ya zama mu ne muka zo muka zama sanadiyar faruwar wata fitina. Kun ga ya kamata a ce muna da hankalin da ba za mu yadda irin wannan ya faru ba. Ina fata muna fahimta. Muna da hankalin da ba za mu yadda irin wannan, ba za mu yi irin wannan ganganci ba. Don haka yana kiran mu yana cewa yana filin sukuwa, ai ga jami'an tsaro. Mu kuma muna ofishin AIG, muka tabbatar cewa ƙarya ne, muka tabbatar ƙarya yake yi, baya tare da jami'in tsaro ko guda ɗaya. Mu ne lokacin muke process ɗin jami'an tsaro, mu ne muke tare da manyan jami'an tsaro, kuma muke process ɗin ya za a yi a tabbatar da wannan zama tare da su. Shi kuma ya kashe wayarsa yana bidiyo yana haska mutane cewa shi ya zo filin sukuwa, mu kuma ba mu iso ba. Ai ba a taɓa yin irin wannan munazara a wannan yanayi a filin sukuwa ba. Ko Fir'auna da Annabi Musa, da Annabi Musa ya ce wa ayyuhsharan nasu duha, kaga ai ga Fir'auna nan shine shugaba. Amma haka kawai babu shugaba, ba jagoran al'umma, ba gwamnati, kawai ka je ka tara mutane ka ce wa ayyuhsharan nasu duha, ai ba zai yiwu ba. Komai zai iya faruwa kuma ka zama kai ne abin tambaya a wajen gwamnati, kai ne kuma abin zargi a wajen gwamnati.
Dan ba wanda ya baka izinin ka tara al'ummar Sokoto a filin sukuwa. Da haka idan muka je muka yi wannan zama da Musa Lukuwa da Murtala Asada a filin sukuwa, to babu shakka duk abin da ya faru a filin sukuwa ɗin nan mu ne ababen tambaya. Ko mutum nawa aka ji wa rauni, ko mutum nawa aka cutar, ko mutum nawa aka kashe, ko mutum nawa duk wani ta'addanci da aka yi, to babu shakka zai dawo zuwa ga wuyan mu, domin ba da sanin jami'an tsaro wato Musa ko kuma abin nan Murtala Asada ya shiga wannan filin sukuwa ba. Don haka muka bar shi ya gama bidiyonsa, mu kuma muna can daga ofishin AIG zuwa ofishin abin nan CP, daga ofishin CP zuwa majalisar sarkin musulmi. Muka ci gaba da gudanar da wato process da zai samar mana da gudanar da wannan lamari bisa ga hanyar da ta kamata. Ina fata muna fahimta. Da haka wannan shine abin da ya faru a takaici. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ya Sheikh, kana magana da Abubakar Zaria daga Lagos.
Malam Abubakar daga Lagos, muna maraba da kai Malam Abubakar.
Yawwa. Malam, na kira ne game da wannan zama. Gaskiya ni abin da nake hange ne kamar suna mana gaskiya wasa da hankali. Idan har da gaske ne suna son kuma a zauna da gaske. Gashi na an sa na da muke daga wani gurare daban muna iya kira. Su kuma ko ɗaya daga cikin su ba wanda yake kira ya ce ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Har yanzu ba wanda yake kira a cikin. In har da gaske suke yi, kamata ya yi su kira. Kuma ni na tabbata cewa yanzu haka maganar da ake suna nan suna sauraron abin da ake yi.
Amma abin mamaki ba wanda zai kira. Allah ya saka maka da alkhairi, ba za su kira ba. Yanzu shi Murtala Asada ko shi ko ɗalibansa, yanzu kai daga Lagos ma kake kira ko malam?
Wallahi malam, ina Lagos.
To yanzu haka yana Lagos mai magana malam wane ne daga Zaria?
Abubakar.
Malam Abubakar daga Zaria yana Lagos yanzu haka yana kiran mu. Ina waɗanda muna tare da su a cikin Sokoto? Gashi muna live, ga lambar wayar mu nan mun rubuta ta daro daro. Me yasa ba za su kira ba? Kuma na gaya muku ai Malam Abubakar, ina ji baka ji mu ba. Na sanar yanzu, na gaya wa al'umma cewa wallahi mutanen nan na kira ɗaya daga cikin ɗalibansu har na aika masa da sunan hotel ɗin da muke zaune.
Na ji lokacin da ka
Na ce masa su zo wannan hotel ɗin, ba za a rasa hall ba, akwai hall ɗin da za mu kama a cikin hotel ɗin. Har ma mun yi magana da masu hotel ɗin cewa za mu kama wannan hall ɗin, amma akwai baƙi, bari su ƙaraso saboda mu tabbatar da zuwansu. Da haka muka ce musu ga hall a cikin hotel ɗin da muke, ku zo da mutum 6 zuwa 10, mu ma mu zo da mutum 6 zuwa 10, a ware alƙali, a ware kuma wanda zai riƙe lokaci, a gudanar da munazarar nan, domin jama'a suna da buƙatar ta. Domin jama'a suna da buƙatar ta. Jama'a suna buƙatar su ji yanda munazarar nan za ta kaya. A zo a yi munazarar nan har mutanen nan su samu, jama'a su samu su saurara su fahimta. Amma jama'a abu ya gagara. Abu ya gagara.
Gaskiya Sai har da gaske.
Alaikum salam. Bismillah malam, bismillah ne.
Gaya mana cewa za su zo ko ba za su ba, mu sani gaskiya mu gane.
Eh. Ina jinka, muna jinka.
Muna son mu ga yadda tattaunawan za ta kasance.
Na gaya musu mutane suna da buƙatar wannan zama, ku zo ku daure da Allah, ku yi ta maza ko sau ɗaya a tarihi. Ku zo don Allah, ku zo a zauna da ku wannan zama, jama'a su fahimci inda aka dosa. Amma abu ya gagara, ana ta faman abu ɗaya, ya je ya gama komedin da zai yi a filin sukuwa, maza ya tattare nasa nasa ya kuma kashe wayarsa. To kaga wannan ban taɓa ganin ni dai rashin adalci da rashin tsoron Allah irin wannan ba. Ka yaudari jahilai kana nuna musu cewa ka fito fili. Muna tare da mutanen Sokoto waɗanda suka san shi da kyau. Ga wani malami ma zai mana bayani kansa. Zai mana bayani kan Musa abin nan Murtala Asada. Ka san shi malam?
Lallai na san shi.
Ka san Murtala Asada? To me ɗan bayanin ka a taƙaice? Malam, bari mu saurari wani bawan Allah nan ya ɗan yi mana ƙarin bayani. Yau ba shi ma saboda maganar ta.
To abin da gaskiya ni san Murtala Asada. Na ga mutum wanda ka kira shi na da'awa. Muna ganin da'awa da shi kai lalle haƙiƙa ko da'awa ta mai ƙarfi wadda ko mutuwa aka so an so a mutu. Amma abin da ka ban tsoro, sai na ga wasu abubuwa na canji. Mu mun san da aka da'awa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a da'awa da tashin hankali, kuma babu hitina cikin da'awa. Abin da ba daidai ba ya kamata wa al'umma bayani, su iya sallah, su iya wankan janaba, su iya wasu abubuwa, ba wai bacin shugaba ba. Ya ana bacin shugaba ai babu ci gaba. To ko yaushe ni wallahi ni sallah ina roƙon Allah ka shirya shi kuma shi kawo mana mallamai wanda za su yi mai bayani dalla dalla, saboda jama'a su bar rutsu suna biya suna bin makauniyar hanya ana fasan fasan da su.
Ƙwarai da gaske.
Nagode.
Mun gode sosai, malam.
Ƙwarai. Ba haka abin mamaki ne. Kuma shi wanga mallamin da ya zo ya taso daga garin Madina ya zo ya gane shi, shi interview da shi, ya saurare shi, shi ya saurare su fahimci juna. Ai addini babu rigima ciki. In ga fahimta ta addini duk ba a tashin hankali. Don Allah shi ya hankuri shi hito ya saurari mallam. Bai da wani mutum ya taso da ƙasa mai tsarki don ɗaya shi gane da jin irin da'awar da shi kai a ce bai tsaya ya saurare ba, ai abin kunya na. Don Allah mallam shi ya hankuri ya tsaya su saurare mu fahimci juna mu gani wanda na bisa gaskiya.
To Malam Murtala Asada, ga sako daga ƴan uwanka mutanen Sokoto. Malam wane ne? Malam Tsoho Leda Bagi daga nan jihar Sokoto, ga sakonsa shi ma yana maka magiya cewa dan Allah ka taimaka ka zo a yi wannan zama, kada ka ɓuya kuma ka kashe waya ana neman ka. To Allah ya saka da alkhairi, malam. Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam. Malam Baffa Hotoro, ina maka fata alkhairi.
Amin, Allah ya amsa.
To, na ji daɗi ƙwarai, na ji daɗi ƙwarai. Himma da kai da ka taso daga Kano har zuwa garin Sokoto.
Na'am, na'am.
Don ku tabbatar wa jama'a gaskiya, ni ina daga ƙasar Cote d'Ivoire nake.
Masha Allah, masha Allah.
Amma dai ku duka, kai da Malam Asada duka ina ga kuna da kuskure. Saboda mi? Saboda kai malami na na sunna, malami musulmi na kai. Si ma malami na na sunna, si musulmi na si.
Na'am.
To kamata ya da ka taho daga, tunda dai ku duka kun tabbatar da cewa tsakaninku babu ta'addanci tsakaninku.
A'a, ai shine bayanin da muke maka. Tsaya ka ji mana, malam. Tsaya ka ji.
Ka hito da Kano. Da ka hito da Kano.
Tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Ai shi yanzu abin da ya shirya shine samar da ta'addanci da haifar da tarzoma ɗin. Ya shirya wannan makirci saboda duk abin da ya faru zai koma ne zuwa gare ni. Don haka ya buɗe filin sukuwa ya tafi can yana hauragiya, yana kiran jama'a su taho filin sukuwa. Da haka ya san dai aka kira jama'a, tsaya ka ji mana, tsaya ka ji ƙarashin bayanai na. Yana kira ne saboda ya san jama'a idan suka zo filin sukuwa suka amsa kiransa cewa za a yi munazara filin sukuwa, jama'a suka cika wannan fili, to ya san ba yanda za a iya kwashewa lafiya, saboda dama fili ne wanda ya shahara da ba mutanen kirki ne dama suke kai komo a wannan fili ba. Fili ne na 'yan daba da ɓata gari cikin al'umma. Su ake samu dama a wannan area ɗin, daga 'yan shaye-shaye sai 'yan daba. To kaga in ya tafi can ya tara al'umma, wata fitina ta ɓarke, to ba yanda za a yi in iya wanke kaina daga wannan fitina, saboda ni ne na zo, ni ne a matsayin wanda ya zo baƙo kuma ya tara mutane. To don haka ni na ci gaba da, yawwa, ni na ci gaba da zama wajen jami'an tsaro, ina musu jawabai kuma muna tattaunawa da su yanda za a gudanar da wannan zama. Shi kuma yana can yana bidiyo a wannan fili. Allah ya sa ka fahimce ni. Yana tara al'umma, jama'a suna ta zuwa ta ko'ina.
Eh, na fahimce ka, amma kai
Salamu alaikum.
Malam, ba ma jinka. Salama.
Kai hankuri ka dan saurare min kwa.
Yawwa, muna jinka. Yawwa, muna jinka.
Da ka taho a matsayinka Kano, da kamata a matsayinka na ko dan kuwa.
Kama abin nan note ɗinka ne yake ɗan yayyankewa, magana ka tana zuwa a yayyanke.
Eh, haka nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Na magana da Aminu Abubakar daga nan cikin garin Sokoto.
Malam Aminu daga Sokoto. Malam Aminu, kaga wannan drama ta Murtala Asada ko?
Lalle ma ina tare da ku tun da safe insha Allah. Kai tun jiya da dare lokacin da kai wannan faslan din nake biye da insha Allah har bisa ga yau.
Masha Allah, duk kaga abubuwan da suka gudana.
Lalle malam, na ga abubuwan da suka gudana insha Allah.
Masha Allah. To me ƙarin bayaninka?
Gaskiya malam, na ga yadda kai hakan ga shi ya daidai insha Allah. Saboda ni na fahimci duk bayanin da haka, na fahimci abin da haka ne. Saboda ba zai yiwu a ce nan wannan wurin an yi zama na hilin sukuwa ba.
Dan tsaya malam, dan tsaya, dan tsaya, amma kada ka kashe, dan tsaya kada ka kashe, zan faɗi wata magana. Kana saurare na? Wani bawan Allah ne, Malam Yusuf Kano ma, yake cewa gaskiya Malam Baffa Hotoro ba kai mana adalci ba, cewa da kai filin sukuwa fili ne na 'yan daba da 'yan shaye-shaye da mutanen banza. Gaskiya ba kai mana adalci ba. Na ce kai a matsayinka na ɗan Sokoto me zaka ce?
Wallahi malam, lokacin da na gane ku kun shiga lokacin wurin nan, ni dan kana zira abin ya bani tsoro. Saboda babu yadda za a ce irin wannan zama na munazara a ce za a yi shi a wannan hili, a ce a tara da kowa da kowa na gari, a kira mutane ɗaya su taru, kowa ya taho, a ce za a irin wannan zama, ba zai yi a shi a irin wannan wuri ba.
Na'am.
In gaskiya aka so ba zai yi a ce a kira mutane filin sukuwa a ce a yi zama ba.
To amma wai cewa filin sukuwa ɗin cewa fili ne da dama kama wuri ne da aka sani akwai irin mutanen abin nan 'yan shaye-shaye ko kuma samari haka marasa tarbiyya. A wannan da gaske ne haka filin yake ko ba haka ba ne yanda na faɗa?
To wala malam, gaskiya ban taɓa zuwa hilin nan ba gaba ɗaya da nake. Amma ni ma a kallon da nake mai ina ne irin wannan kallo, amma gaskiya ban san yadda yake ba gaskiya, don ban taɓa zuwa wannan
To abin da ya faru, mu ni ma ba ni na faɗa ba, saboda ni ma ban taɓa zuwa ba. Yanzu da nake ma magana ni ma ban je filin ba ko da wasa. Aikawa na aka duba lokacin da ya ce ya je, kafin ya fara bidiyo na aika a dubo a ga yana nan, aka dubo mun kuma baya nan, har aka yi mun bidiyo aka turo mun da shi, babu shi a filin. To daga baya ya je. To kaga ni ma ban je ba, amma ga 'yan garin Sokoto, 'yan ainihin garin Sokoto sun ba mu shaida cewa ga abin da yake gudana a wannan fili. Da haka kada 'yan uwa su fahimta, kada mutanen Sokoto su fahimta ko ina sukan a garin ne ko kuma ina faɗin wata magana mara daɗi. A'a, abin da mutanen gari suka faɗa game da wannan yankin ne, shi wannan filin, abin da mutane suka faɗa a kansa.
Amma da wannan fahimta cewa wai kana nihin wani gari da yana kana nuna wani gari da wani abu daban. Illa dai kawai irin yanayi na wani wuri, ka dibe yanayi ne, ka san da dibe irin wannan hilin, ka san ba hili na wanda yake na a ce a irin wannan zama cikin ne ba gaskiya. Saboda da a ce taro na dai haka na wani wa'azi na ƙasa, to ana iya zuwa wannan wani aiki babu laifi.
Kaga duk ma kana ji malam, duk wani ɗan Sokoto da muke gaya wa cewa an ce wai mu zo filin sukuwa munazara, sai ya ce mana wallahi da kun je da kun yi gangancin da ba ku taɓa yi ba.
Wallahi wallahi malam, da kun yi ganganci ba ƙarami ba. Don na ji tsoron a ce kun zo wannan wurin.
To ka gani? Duk wani ɗan garin Sokoto muka gaya masa an ce mana mu zo filin sukuwa, sai ya ce wallahi Allah ya taimake ku, kun yi basira, Allah ya datar da ku da ba ku je ba.
Allah wallahi ya taimake ku malam. Tun jiya na ji shi yana wani magana, ya ce wai su bubbuge mutum. Ya ce ai ba magana ilimi, ana magana ilimi, ba magana bubbuge mutum.
Eh, tun jiya ko ya ce za su iya sa ba mu, za su lakaɗa wa mutum ko za su ba mutum kashi. To kai ana zancen a kawo hujja da dalili, me ya kawo zancen lakaɗa duka?
Ne to kuma magana duka.
Eh. Ana zancen hujja da dalili, me ya kawo za mu lakaɗa masa duka?
Ba magana duka, ba magana duka.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Magana ta za a yi wanda za a fahimci juna, ba wani abu na wani husuma ko na wani tashin hankali, abu na aishi cikin mutunci a kare cikin mutunci, haka na so a yi a buga shi ni dai wallahi. Amma na so a ce a buga shi ya guda.
Jazakallah khairan, muna godiya sosai, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka. Dan yi haƙuri jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah, akan wa kallahu.
A mala ya ƙoƙari, da wa muke magana?
Alhamdulillah. Kana magana da Ibrahim Nasir daga nan Shika, Your Local Government.
Eh, to malam, muna sauraron ka, masha Allah.
Malam, muna muku fatan alkhairi akan wannan ƙoƙari da kuke na bayyanar da gaskiya. Allah ya sa a mizani.
Amin, amin.
Abin da ban fahimta ba a nan, shin zaman na nan, na sari zaman ne saboda lokacin sallah.
Eh.
Zaman na nan za a yi koko an fasa?
Wallahi zama ya zama kama kama yanzu. Dan ga baki ɗaya yanzu ba mu da dahir, shi ainihin wanda ya kamata ya kira mu a waya mu shirya zama da shi ya kashe wayarsa. Bayan mun gama shan wahala daga ofishin AIG zuwa ofishin CP, daga ofishin CP zuwa abin nan fadar sarkin musulmi, ba inda ba mu je ba wallahi wajen wuraren nan guda uku. Bayan mun gama wannan wahala, shi kuma ya ja wayarsa ya kashe. Ɗazu ya ɗan buɗe wayar muka kira, wallahi na kira ya fi sau shida, sau biyar, bakwai. Wallahi ina kira baya ɗagawa ko kaɗan. Bayan waɗancan kiraye-kiraye da muka yi masa daga dukkanin ofisoshin nan da muka je. Don haka ya zo ya amsa kira ko ɗaya ne a zo, ko da ɗaya daga cikin ofisoshin nan ne da muka je, ya zo a yi magana a wurin don a tantance ya za a yi a shirya zaman nan bisa ga jagorancin jami'an tsaro. Kawai ya ɗebi wasu 'yan agaji ya sa musu uniform, ya tafi wani fili da komai zai iya faruwa a wannan fili na rashin tsaro, komai zai iya faruwa. Ya tafi can yana ƙaryar cewa wai yana jiran mu, mun tsorata ne ba mu zo ba. Mu kuma muna can muna process a wajen jami'an tsaro. Ka ji abin da ya faru. To wannan shine halin da ake ciki.
To malam, Allah ya bayyana mana gaskiya ba mu.
Amin, amin. Dama mu, kana ji malam, mu a shirye muke, za mu iya wa mutane bayani ko ba mu zo Sokoto ba. Amma mun san bayanin da za mu yi wa mutane da yanda mutane za su gamsu da bayanan, idan muka sa shi a gaba muka titsiye shi, ya fi sama da mu zauna daga can Kano mu yi musu bayanin. To yanzu ma in zaman bai samu ba, dole za mu koma wancan zaɓi na farko, shine mu zauna mu nuna wa mutane yanda al'amarin yake, mu ja musu baƙi mu fassara. Insha Allah ta'ala.
Malam, assalamu alaikum. Malam, maganar da zan yi a nan da Allah kaɗan ne ba yawa.
Eh.
Akan irin wannan, ku madubi ne na al'umma.
Eh.
Tunda a yanzu akwai wa'inda duk abubuwan da kuke yi shine madubi a wajen su ta yadda za su bi Allah su bi manzon Allah a kai. To irin wannan aƙida ɗaya a Ahlus sunna duka ba wani wanda zai ce yana da shakku akan aƙidar wannan, kuma ba rigima ne akan abin da ya shafi da shika-shikan musulunci ko wani abu da zai rushe aƙidar mutum ba a iya tunani daɗi, tunda ku ne malamai ina.
Eh, jazakallah khaira, Allah ya saka ma da alkhairi. Amma ka san maganar ta yi zafi dan Malam Musa Lukuwa yana Murtala yana zaune kusa da shi, ya ce duk wanda ya azumi 30 dan bid'a ne.
Eh, irin wannan.
Ka gane? Dan haka ina so ku gane cewa su ba su ɗauki abin yadda kuke zato ba. Sun ɗauki maganar nan da zafi sosai da sosai, kuma titsiye su da kuma bayyana wa al'umma cewa ba su da hujja wani abu ne mai mahimmancin gaske. Suna bid'antar da al'ummar musulmi, suna cewa duk wanda ya azumin ranar 30 ɗin nan ya yi yunwar banza, ko in ka gan shi ka ce masa barka da aikin banza. Suna shan ruwa cikin azumin watan Ramadan, suna karya azumi, suna wannan maganar ba ƙarama ba ce. Suna karya azumi cikin azumin watan Ramadan, suna jagorancin al'umma su yi sallar Idi, suna cin abinci cikin azumin watan Ramadan. Kuma suna bid'antar da duk wanda ya cika azumi 30, suna ƙaryar cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi 30 ba. To kaga duk waɗannan masail ɗin ba za mu kira su ƴan ƙanana ba. Matsaloli ne gaskiya masu mahimmancin gaske waɗanda za su iya fitar da mutum daga Ahlus sunna. Ahlus sunna ana fita. Jazakumullah khairan.
Sosai sosai.
Eh.
Malam, kai haƙuri.
Na gode.
Na san ya ja, kai ma akwai uzuri.
Eh.
Na gajiya ga na tafiya duka.
Na gane.
Ni shawarar da nake bayarwa nan malam, dan Allah irin wannan tunda.
Kaga mu ɗalibai muna sauraron ku duka, muna amfanuwa da kowane ɓarayi daga ciki. Ya kamata a ce an samu wata hanya ne ta ƙasa wanda za a tattauna ma, wanda in ma za mu duba ne, in ba haɗuwa za ku face to face ba.
To ni fa ni a shirye nake. Ni yanzu akwai wani shafi, tsaya, kana ji na?
Ku samu fahimtar juna.
Allah ya saka ma da alkhairi. Ni yanzu da akwai wani shafi ko na menene, na Facebook ne ko na meye dai, ko na meye dai da za a iya haɗa mutane, ni a shirye nake ni a haɗa ni da mutumin nan. A shirye nake, idan ta shafi ne, ta Facebook ne, ko ta ina ne, da Allah ta ina za a, wa zai iya samo mutumin nan ya haɗa ni da shi? Wa zai iya samo mana Murtala Asada ya haɗa ni da shi zama akan maganar ganin watan nan? Allah ya sa ka fahimce ni.
Ina fahimtar.
Da haka ni a shirye nake, in za a samu wani shafi da zai iya ɗaukan wannan aiki ya yi shi, ya samo mana Murtala ɗin nan, a shirya zaman nan, ko ta wani shafi ne na Facebook, ni na amince wannan, na yadda. Ni da na taso daga Kano har Sokoto. Ina fata ka fahimce ni. Kaga ni na zo neman munazara da gaske, amma kaga ba zan taɓa zama wawa kuma marar lissafi ba, a shirya mun gadar zare a jefa ni a cikin halin hauyala'i, a tara al'umma da wawayen gari su zo su yi wani ta'addanci ko su tada wata tarzoma, kuma laifin ya koma kaina. Kaga ba yanda za in yadda a yi irin wannan taro ba jami'in tsaro ko ɗaya. Ya ɗebo 'yan agaji ya sa musu uniform, yana ƙaryar cewa yana da jami'an tsaro. Da haka in zo mu zauna da shi, a ƙarshe mu zo mu yi laifi ga gwamnati baki ɗaya saboda mun shirya zama ba tare da wani jami'in tsaro ba. Na ce masa ni ina tare da jami'an tsaro yanzu haka, ina ofishin AIG. Ka bar wannan filin ka zo ofishin AIG mana yanzu, in muka gama abin da muke mu koma tare, in ma filin za a koma. Ina ba ta ka fahimce ni. To amma kaga ba hakan ne ya faru ba. Eh, to shine. Muna godiya sosai, muna godiya. Allah ya saka, Allah ya saka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Barakallahu fikum. Da wa muke magana?
Da Shafi'i Muhammad Bala a Saunan Sokoto.
Ah, malam wane ne daga Sokoto? Muna maraba da kai, bismillah.
To, dama abin da na so in ce malam, in ana tsara abu kamar dai an kasa fahimtar juna da Malam Murtala.
Eh, an kasa ma samu a zauna ma, ba ma fahimtar juna ba. An rasa wanda zai iya samo mana Murtala ɗin nan ya kawo shi. Wallahi an rasa wanda zai iya kawo shi mu samu mu zauna. Saboda ni na tafi can ofishoshin jami'an tsaro, ina ta gudanar da tsare-tsaren da ya kamata a gudanar don tabbatar da zaman, shi kuma ya tafi wani filin sukuwa yana bidiyo, yana ce musu yana ta jira na har yanzu ban zo ba. Ya ɗan yi minti 5 zuwa 10 haka ya kashe bidiyon sa, ya ce to ban zo ba, bari ya tafi. Shikenan yayi na sauri.
To mu malam, mu abin da dama muka so, mu muna so mu san ina ne ya kamata, tunda dai duk kamar manhaji guda na muna akan Ahlus sunna. To mun so a dan zauna a tattauna sai mu san ni an matsayin mu ga Muka dosa.
Wannan abu ne mai kyau. Wannan abu ne mai kyau malam. Kowa yana son zaman nan saboda yana da amfani. Kowa yana son zaman nan saboda zaman nan zai haska wa mutane su gano gaskiyar inda aka dosa. Kowa yana son zaman. To amma inda aka samu matsalar, eh.
Kai da ka so Sokoto, mu abin da muka so ka dan ƙara ba da haƙuri, ka dan ƙara haƙuri, sai a samu yadda za a zamna cikin maslaha. Ni na
To ba matsala, kana ji na? Barin ma alƙawari. Kana ji na? Barin maka alƙawari, nan zan kwana a Sokoto, zan sake kwana zuwa gobe.
So to abin da ya kamata
Zan sake kwana zuwa gobe. Ku kuma mutanen Sokoto, zan ga abin da za ku aikata. Za ku iya nemo mutumin nan, ku san ta yanda za a yi a lallaɓo shi, ku lallaɓo mana shi, a zo a zauna, ko da a cikin wannan hotel ɗin da nake zaune ne, a samu wani hall da za a zo da wato ƙididdigaggun mutane, adadin mutane da za a iyakance wanda za a zauna da su ɗin, a yi abin lafiya, a gama lafiya, al'umma su fahimci gaskiya kuma su gane inda aka sa gaba. E, zan ba ku daga yau zuwa gobe, zan sake zama, zan sake kwana. Yanzu zan sake biyan hotel in sake kwana.
Tunda ka nemi wannan alfarmar.
To Allah ya da kuma Allah kaddari a yi, kuma Allah ya kaddari a juna, don mu sunna abin da muka so a samu haɗin kai, ba muna buƙata a samu rarrab kanuna ba, muna so a samu haɗin kai.
Amin, amin, haka muke fata.
Allah sa a yi lafiya.
Dan haka ku yanzu ya rage naku malam da sauran kai da sauran mutanen Sokoto. Yanzu na ɗora muku nauyin nemo mana Murtala Asada. Tunda ka gani na ɗauki nauyin zan sake zama a Sokoto a matsayina na baƙo. Zan sake zama a Sokoto, zan sake kwana. Ku kuma in ga wanne irin ƙoƙari za ku yi don nemo mutumin nan ku kawo shi. Ga lambar wayata nan, 24 hours ka kira ni zan ɗaga.
Malam, abinda ya akwai waɗanda kuka zo tare, akwai wakilanku, a ɗan zo nan gidan Malam Musa Lukuwa, sai a samu a sanya da za a yi a haɗu a tattauna. Shi Malam Musa shi zai ba da yadda ya kamata a haɗu a tattauna.
Yanzu abinda nake so ku yi, kana ji na, a matsayin ku na 'yan Sokoto, yanzu abinda nake so ku yi, ku ɗauki lambar nan tawa ku kira ni, ku zo ku same ni hannan hotel ɗina. Ka gane? Sai ku zama ku ne jakadu tsakanina da su Musa Lukuwa. In dai kuna so a yi zaman nan fa. Eh, sai zama ku ne jakadu tsakanina da su, ku zo ku haɗa ni da su. Ku je ku same su, ku je ku samu shi Malam Musa Lukuwan, ku ce fa ga mutumin nan ya zo daga Kano, shi kuma Murtala ya zo ya yi wani wasan kwaikwayo a filin sukuwa, maza ya tattara kayansa ya tafi. Don haka ya za a yi a zo a yi zaman nan da gaske, mutumin nan zai sake kwana a Sokoto. Ku je ku samu shi Musa Lukuwa ɗin, ku je dai ku san duk yanda za ku yi, na ba ku daga nan zuwa gobe, saboda kun ga alfarma ce kuka nema, kuma mun baro ayyukanmu da abubuwan da suke gabanmu duk saboda maslahar al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. Ni na san suna buƙatar wannan zama kuma yana da amfani gare su. Zai musu amfani na haska musu haƙiƙanin gaskiya kan wannan ƙadiyya, ba wanda zai sake rikicewa cikinta. To da haka zan sake kashe ranar gobe. Ina nufin wato duk ayyukana da abubuwan da suke gabana da sana'ata da komai nawa da ke Kano, zan sake sarayar da gobe in sake zama dai nan tare da ku. Ku kuma in ga ƙoƙarin da za ku yi, ina za ku sake samo mana Murtala Asada. Kada ya ɗauki kaya maza ya ɗebi 'yan agaji ya tafi filin sukuwa yana bidiyo ko yana hotuna. Ku ce masa ya tsaya ya nutsu, ga lambar wayata nan ya kira ni, ni ina ta kiransa, na kira shi, na rantse da Allah ya fi sau 50. Tun da garin Allah ya waye ina kiran wayarsa, amma ko sau ɗaya bai gwada, ko da ganganci ko da kuskure, wallahi bai gwada ɗaga wayata ba. Wallahi ko da kuskure bai ɗaga gwada wayata, bai ɗaga ba.
Ko ya kamata ce akwai tsarin da aka yi ko?
A'a, mutumin da ya zo ya ce ƙofarsa a buɗe take kowane lokaci, duk wanda yake so a tattauna da shi bismillah. Kaga na kira shi daga can ko na kira shi daga nan, ai duk ɗaya ne. In dai na same shi, in dai kuma na zo. Yawwa, ko kafin in taho na kira shi da bayan na taho, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Tunda ya ce a shirye yake kowane lokaci. To ya za a yi ka ce a shirye kake, kuma ka lura da wani abu da ya je filin sukuwa, ka gan shi da littafi ko takarda?
To ba mamaki suna mota ko suna zuwa in lokacin an ne.
To ni dai ban ga littafi ko takarda ba ko guda ɗaya wacce ya zo ya nuna mana abin da ya karanto. Allah ya saka fahimce ni. Yanzu idan suna cikin motar ko suna ina ne, yanzu dai na ba ku aiki ku mutanen Sokoto. Allah ya saka muku da alkhairi. Na ba ku aiki ku nemo mana Murtala Asada daga yanzu zuwa gobe. Idan kun samo shi ku kira ni a wayata, ga hotel ɗin da nake, ku kira ni in gaya muku hotel ɗin da nake, ku zo ku same ni. Mu tsara inda za mu haɗu da shi, idan a hotel ɗin nan ne, idan a wani wajen ne, a zo a ƙididdige, a iyakance adadin mutanen da za su yi zaman nan, a zo a yi zaman nan.
To, malam, ai a conference Kasarawa can ya kamata a ce in za a yi irin wannan.
A'a, ba sai ka faɗa yanzu, ba sai ka faɗi wuri a social media ba, ka zo ka same ni a hotel mu faɗa yanda ba kowa ne zai san wurin ba sai mu, sai dai mutane kawai su ga munazara a social media.
Ai irin
Ka gane? Ka gane? Ba wai wuri ne da za mu sanar da al'umma duk kowa ya taho ba. Irin wannan sanar da mutane wuri A sanar da Ibnu ake cewa, a sanar da wuri, kowa ya taso ya taho. To wannan shi yake sa wurin ya ƙwace wa mutane, wani abu ya iya faruwa wanda ba a so, saboda ba a san nau'ukan mutanen da za su taso su zo wannan wuri ba. Allah ya sa ka fahimce ni.
Na fahimce.
Yawwa, to don haka muna so ya zama mun iyakance adadin mutanen da za su zo wurin don a samu nutsuwa, a samu tsaro, a fara lafiya, a gama lafiya, daga mai riƙe lokaci sai waɗanda za su yi alƙalanci cewa kai minti 20, wannan minti 20, kowa ya zo a zuba. A nan ne ake sukuwa, amma ba filin sukuwa can inda aka ce mutanen banza ne suke zama a wurin ba. Ka zo a yi sukuwa. Mu wannan sukuwa ta ilimi ba ta buƙatar irin wannan ƙaton fili. A cikin ɗan ɗaki ɗan ƙanƙani da mutum bakwai zuwa takwas za a iya yin sukuwa ta ilimi wacce mutane za su fahimci inda aka dosa.
In kuma ma
Ina fatan ka fahimce ni.
Na fahimce ka, malam. To kuma ga shawara, akwai shafin Sarki Zaki na Sarki.
Ai na ce maka, ni na ce kowane shafi, ko da yake bai ma kamata a ce shafin wani ɗan ɗariƙa ba, amma idan akwai wani shafin ko ba na shi wannan ɗan ɗariƙa wanda yake kawo 'yan Shi'a da sauransu ba, idan akwai wani shafin, ni a shirye nake a samu wani shafi. Idan ba ku iya samo mana shi da abin nan ɗinsa ba, da shi da jikinsa da tsokarsa da namansa, idan ba a same shi shi karan kansa ba, to sai mu yi maleji da shafi ɗin, a samo shafin da zai yadda ya shiga ɗin. Ai akwai shafuka daban-daban, akwai Rigasa TV, akwai Rigasa TV ta wani yaro nan a nan Kaduna, akwai ina ne, akwai duk inda suke aka ga suna kamantawa, ko gidan labarai ne haka. To kaga ba su da wata aƙida da za a jingina musu, amma shi wancan Sarki Zaki an san ɗan haƙiƙa ne, ɗan Shi'a kuma ɗan Tijjaniya, ma abokin 'yan Shi'a mai kawo.
Ina ganin wannan Asadus Sunnah yana yawan abun nan.
A'a kai, rabu da wannan, rabu da wannan. Wannan ina ne baya zuwa dama. Ni kaina nake ma magana, ni karan kaina nake ma magana. To shine yanzu dai gashi dai na baku wannan assignment, mutanen Sokoto baki ɗayan ku. Allah ya saka muku da alkhairi. Dan Allah ku duba ku nemo mana inda za a samo Murtala Asada. Eh, dan Allah ku taimaka. Ni kuma na yi muku alkawarin zan sake kwana a garin Sokoto. Amma idan Allah ya kai mu gobe ba ku yi komai ba, ba ku samo mutumin nan ba, to shikenan, sai in yi muku sallama, in muku fatan alkhairi bayan na feɗe muku biri har wutsiya. Sai muku fatan alkhairi in koma inda na fito.
A karamakallahu.
Eh.
Allah samu. Sosai.
Yawwa, to muna godiya sosai, mun gode. Ga waya ta ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Hassan Abdullahi Ibrahim.
Malam Hassan Abdullahi, muna maraba da kai. Daga ina, Malam Hassan?
Ni dan Sokoto ne, amma ina zaune a Mamlaka.
To Malam Hassan daga Mamlakar Arabiyya Saudiya, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Hassan.
Malam Baffa, ina tare da kai a cikin ƙadiyya guda ɗaya, amma kuma ba na tare da kai a ɗayan ɓangare. Ina so in tunatar da kai a maganan da wani ɗan uwa ya yi tun karatunka na safe, something comrade wane ne. Duk wanda yake ɗalibi ne na ilimi, irin wannan ƙadiyar idan ta taso akwai buƙatar a wayar magarin mutane kai su fahimta.
Ƙwarai da gaske.
Uslubin da ka bi tsakani da Allah a babi na ilimi ba irin shi ake bi ba wurin ƙoƙarin tattaunawa da abokin jayayya. Domin me? Duk da maganganun ka tun a farko akwai cin fuska wanda abokin munazaran ka ba za ka zauna ka buɗe cikin ka ka yi munazara da shi tare da neman fahimta ba. Domin me? Idan dai dukkaninmu mun yadda mu ahli sunna ne, akwai abin da muka samu saɓani, to ya kamata a ce lokacin da za mu
Kana ji, Malam Hassan, Malam Hassan, Tsaya, tsaya, ya haƙuri, ya haƙuri, barin tare numfashinka.
zuciya, afuwan.
A'a, saboda rashin lokaci, tsaya in tare numfashinka, ya haƙuri.
Tsaya in tari numfashinka da Allah. Da Allah tsaya. Ka tsaya da Allah, ka tsaya. Ka tsaya da Allah in tari numfashinka, yi haƙuri. Yi haƙuri. Abin da nake cewa yanzu muna maganar gaba ne, ba maganar baya muke komawa ba. Muna maganar gaba. Cewa idan zancen cin fuska ne da zagi, mutumin da ba iya kaina ya tsaya ba sai da ya haɗa har da Malam Sa'idu Mai Kwano, ai kaga shi ne bai shirya ai munazara ba. Ina fata ka fahimce ni. Ko baka ganin abin da yake rubuta ko suke faɗa ne? Ai kaga mu ne ma muka, ai mu ne ko muka shirya ai munazara. Ina ne cin fuska, ina ne zagi? Ina fata ka fahimce ni. Babu wani zancen cin fuska ko zagi. In ma zagi ne da cin fuska, mu suka yi wa, kana ji na? Don haka da maganar shi wancan comrade ɗin da maganar ka duka ba ta da mahalli. Dama mutanen nan ba su da wani shirin yin munazara, ba su da wani shirin yin munazara.
Idan dai har haka ne, ba ina tare da su akan qadiyyar su na wannan ba, amma kai ma abin da ka zo ba ka zo domin a yi munazaran ba ne. Domin me? Kamar yadda wasu nake gani suna rubutawa, ina inkarin maganan su wani lokaci, amma ina gaskata maganan su cewa akwai wasan kwaikwayo a cikin lamarin. In dai ka san ba ku da buɗaɗɗiyar zuciya dukan ku, to bai kamata ma ka kirkiri
Yanzu kana ji, Malam Hassan, tsaya, tsaya da Allah in tambaye ka saboda ka yi wa mutane magana jumla mufida. Yanzu idan muna neman shawararka, in za a ajiye wasan kwaikwayo, ya za a yi a samar da wannan zama?
Tamam. A duk lokacin da za a yi munazara, ya kamata a ce akwai wasita waɗanda su ne za su shiga tsakani lokacin da za a yi munazara. Tamam. Yanzu a ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren shi, su wane ne waɗanda kuke da su wanda su ne tsakiya?
Wanda muke da su su ne tsakiya, su ne jami'an tsaro. Sannan ta ɓangaren sa na gaya maka har waɗanda na gaya musu sunan hotel ɗin da nake zaune duka ɗalibansa ne. Su Malam Hamisu da su Malam Abdulbasit, duka ina ta waya da su, ɗalibansa ne na gindinsa. Kuma na gaya musu har inda nake, nace su taimaka da Allah su kawo shi. Yanzu me kake so in yi?
Ai Malam Baffa, tun farko kuskuren ka baka tsara abu.
Kaga ka sake komawa baya, ka sake komawa baya. Yanzu kaga ana zancen a gaba, ana zancen a yi gaba, ka sake komawa tun baya.
Ya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Alheri malam. Malam, dama na kira ne a game da wannan abubuwan. Dama ni ina ta jin, ina ta kallon abubuwan, amma ban fahimci asalin akan me ake so a tattauna matsalar ba. Sai yanzu na ji kana magana akan azumi ake so a tattauna.
A baka san ma topic din ba.
Ai ban ma san akan wani batu.
A'a, magana da muke tattauna akai, sun ce duk wanda ya bi sarkin musulmi yayi azumi 30 a nan Najeriya, sun ce dan bida'a ne. Kuma sun ce yayi aikin banza. Ka gane?
Na'am.
Sun ce duk wanda ya azumi 30 dan bida'a ne, inji Musa Lukuwa. Shi kuma Asada yana zaune kuma ya alƙawarin zai kare maganar, yana tare da shi. Yana tare da shi, duk wanda ya azumi 30 dan bida'a ne.
To shi kuma azumi, a inda za su fahimci wani abu, shi kuma azumi a ibada ne, kuma ana yi ma Allah ne. In ka ce ba za ka yi ma gaba ɗaya ba, wanda zai zo ce ka zo kai.
Ai mu yanzu da ke sun kawo mutane shubuha, ita ake so a warware wa al'umma. Da an warware wa al'umma shubuha, kaga an wuce wurin.
Haka ne, akwai suna buƙatar a warware musu su gano wa ke kan layi, wa ke kan da dai suwa za su bi.
Haka ne.
Na'am, to kuma kaga an kira wayansa tun ɗazu, na ga bidiyon ka na ɗazun ka kira wayan shi kuma bai an ka ce wayan shi a rufe take.
Wayarsa a kashe take. Wayarsa a kashe take, kuma bayan ya buɗe wayarsa ina gaya wa al'umma na kira shi sama da sau 50, amma ko da kuskure bai ɗaga ko kira ɗaya ba. Sannan ga wakilansa kuma sun kira ni sun ce za su kawo shi, su ma babu labari har yanzu. Ya dai je ya gama abin da ya yi na comedy a wannan fili da ya so ya yi amfani da mu ya haddasa tarzoma ba tare da ya kai jami'an tsaro ko mutum ɗaya ba. Kuma Allah ta'ala ya ba mu basira da fahimta, muka gane haɗarin ko gadar zaren da ya shirya mana, kuma muka tsallake ta da taimakon Allah. Da haka yanzu abin da ya rage ga mutanen Sokoto waɗanda suke tare da mu a nan jihar Sokoto yanzu haka shine idan za su iya samo mutumin nan a yi zaman nan da shi ba tare da an tara mutanen da za su iya tada tarzoma ba, ko an tara taron da zai iya wato haifar da wani abu mara daɗi ba. Adadi ɗan ƙanƙani na mutane, sai a haska wa mutane munazara ta social media, mutane su ga abin da zai gudana kuma su saurari al'amura na ilimi don su bambance tsakanin zare da abawa kuma su fa'idanta a cikin addininsu. To ka ji mu fa abin da ya sa muke wannan fafutuka da wannan faɗi tashi da wannan wahala duk da muke yi, ba komai yasa muke yin ta ba shine don fa'idantar da al'umma. Muna so mu fa'idantar da al'umma su gane, saboda azumi rukuni ne na addinin musulunci, rukuni ne cikin rukunan addini. Amma mutum yana sa mutane suna karya azumi, kuma yana bid'antar da waɗanda suke azumi, yana shan ruwa cikin azumi, su karya azuminsu su ci abinci, su bid'antar da wanda bai karya azuminsa ba, da sauran waɗannan laifuka miyagu a cikin addini. Kaga rashin takawa irin waɗannan mutane birki, to wannan gaskiya ba cutar da al'umma ne. Amma taka musu birki da bayyana ɓatansu da bayyana su ga al'umma, wannan shine babbar maslaha ga ita al'ummar musulmi. Kuma abin da za mu yi kenan yau da taimakon Allah da iyawarsa. Abin da za mu yi yau kenan, ina sanar da al'umma da zarar mun yi sallar isha'i za mu ɗauko bidiyonsa, za mu danna duk littafin da ya faɗa da lambar da ya ja ko baƙin da ya ja, za mu ɗaga mu nuna wa al'umma, mu tabbatar da ƙaryarsa, cewa wallahi tallahi ƙarya yake yi, babu wannan magana da yake faɗa, babu alamarta. Ya zo an zauna ko bai zo an zauna ba, wannan wajibi ne mu wa jama'a bayani insha Allah ta'ala. Kuma shine abin da za mu yi yau bayan sallar isha'i da taimakon Allah ta'ala a nan masaukinmu da muka sauka.
Kuma na kira wayan shi yanzu hakan nan, kafin na kira layin nan layin shi na shiga.
Yanzu da za in yana shiga to ya ɗaga maka waya, ka ce yanzu haka muna live, muna son mu yi magana da shi, sai ka haɗa mu da shi, zai yiwu?
Na kira layukan nasa guda biyu gaba ɗaya ba wanda aka yi picking a ciki.
Duk ba a ɗagawa. Yawwa, to ka ji magana. Kana Sokoto ne kai? Kana Sokoto?
Eh, ina Sokoto ne.
To da Allah ka ci gaba da ƙoƙarin kiransa, in ka same shi to ka kira ni a keɓance in gaya maka sunan hotel ɗin da nake don ku samu zuwa, saboda a san yadda za a shirya wannan zama.
Malam, ai tun daga nan ya nuna wa mutane kansa cewar shi duk abin da ake so a gano ainihin gaskiya kuma an kulla shi akan abu ne, duk inda yankin da yake gabatar da kansa, to tun daga nan ya kamata mutane su hankalta su gane suwa ke layi, suwa ne ba a layi.
Shine na gaya maka, abu ne mai sauƙi, jama'a za su gane, alhamdulillah.
Hujja ce fa zan zo in baje tawa, ka zo ka baje taka, ba wai yaki aka zo yi da makamai ba.
A'a, to ya ba zai iya ba, ba zai iya wannan ido biyun, ba zai iya wannan ido biyu da mu ya tattauna wannan qadiyya ba. Amma in zai iya, ku mutanen Sokoto alhaki ne akan ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Da Allah ku san yadda za a ku samo mana mutumin nan, ku kira mu mu gaya muku inda muke, ku kawo mana shi. Ku ce ya ɗebo littattafan nasa ku kawo mana shi dan Allah. Dan Allah ku taimaka mana, eh, muna godiya. Yawwa, mun gode. To jama'a, kamar yadda na sanar ɗin, insha Allahu ta'ala idan akwai wani abu wanda ya sabunta a cikin wannan labari to za mu gaya muku halin da ake ciki. Idan kuma babu wani abu sabo, to in Allah da bayan sallar isha za mu haɗu don ɗorawa kan inda muka tsaya na fayyace wa al'umma gaskiyar wannan lamari da fitowa al'umma da jahilcin waɗannan mutane da yanda suke halakar da al'umma suna ɓatar da su game da ita wannan mas'ala ta ganin wata insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da za mu yi da zarar mun yi sallar isha'i. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.